Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 18 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 2 ga watan Agustan shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi kira ga 'yan Najeriya da su rungumi zaman lafiya da juna, afuwa da kuma rayuwa ta gaskiya da amana, inda ya bayyana cewa tsaro da kwanciyar hankali da wadata na ƙasar sun dogara ne ga 'yan ƙasa fiye da bambancin ƙabila, addini da kuma siyasa. Ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a wajen bikin cika shekaru 80 da haihuwar tsohon gwamnan jihar Plateau Jonah John da kuma ƙaddamar da littafin rayuwarsa. Gwamnan jihar Kogi Usman Ododo ya buƙaci rukunin farko na jami'an tsaron dazuka na jihar da su yi aiki da ƙwarewa, gaskiya da kishin ƙasa a lokacin da suke aiki tare da wato kare dazuka da al'ummar jihar Kogi daga 'yan ta'adda. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin bikin yaye rukunin farko na jami'an tsaron daji da aka gudanar a ranar Asabar a ɗakin taro na Muhammadu Buhari da ke Lokoja. Gwamnan ya bayyana bikin a matsayin wani babban mataki a ƙoƙarin gwamnatin jihar na tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyi. Jam'iyyar Labour Party ta yi kira ga 'yan siyasar Najeriya da su rungumi yaƙin neman zaɓen da ya dogara da manufofin kishin ƙasa da haƙuri yayin babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Shugabar riƙo ta jam'iyyar ta ƙasa Sanata Nenadi Usman ce ta bayyana haka a ranar Asabar yayin taron cika shekaru 80 da haihuwar tsohon gwamnan jihar Plateau Sanata Jonah John, inda ta yi gargaɗin game da siyasar da ka iya haddasa rarrabuwar kawuna da kuma raunana gina ƙasa, wato gina ƙasa ɗaya. Hukumar daƙile safarar mutane ta ƙasa NAPTIP reshen jihar Neja ta gargaɗi mazauna jihar da su kaucewa yaudara da masu safarar mutane ke yi na samar musu da aiki a ƙasashen ƙetare. Kwamandan NAPTIP na jihar Neja, Emmanuel Awuni, ya bayyana wato ya yi gargaɗin cewa masu safarar mutane na ƙara shiga cikin al'umma domin yaudarar su, musamman matasa, da alƙawuran samar musu da ayyukan yi da kyakkyawar rayuwa a ƙasashen ƙetare. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta daƙile wani yunƙurin harin da 'yan bindiga suka yi shirin kaiwa a ƙauyen Sabon Gulbi da ke ƙaramar hukumar Musawa, inda ta kashe ɗaya daga cikin maharan tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47, harsasai da kuma wani babur da suke amfani da shi wajen aikata laifi. Rundunar ta bayyana cewa an gudanar da aikin ne tare da haɗin gwiwar tawagar jami'an tsaro wadda ta ƙunshi 'yan sanda da kuma wato jami'an tsaron jihar. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu wuni lafiya.